Musa Fage, ƙarya kake yi, kai ba mai gudun duniya bane. Da kai da su Jafar Jafar ɗin da su Abba Hikima, duniya ce take gudun ku. Domin lokacin da Kawu Sumaila ya ja ka yana ɗan majalisar tarayya, da kai mai gudun duniyar gaske ne, da baka bi shi Abuja ba. To, Yakubu Musa Fage, da kai da Abba Hikima da ire-irenku har da wasu ɓangare daga cikin malamai, mun ji saƙonninku game da dambarwan miliyan 6,000 da miliyan 500 da ɗan uwanku da Jafar Jafar ya kira DG Protocol na mai girma gwamnan jihar Kano a matsayin ɓarawan mataimaki. To, dama mun san take-taken ku kuma mun san nan za a zo. Da farko dai ya kamata kai Yakubu Musa Fage da kai da Abba Hikima ku san ku su wane ne ku. Duk tsayin mutum bai isa ya miƙa ta wuce tsayin hannunsa ba. Kuma ina so, kamar yadda ka ce an ce muku kulla kun ce cas ta cas ta cas cas, da mu da ku, duk wanda ya fasa wannan rikici, kar Allah Ubangiji ya taimake shi. Tsakaninmu da ku ba ma neman rangwame tsakaninmu da ku. Kuma da kake magana an taɓa ɗan jarida, dukan ku aka taɓa. Wannan ta fito da duk mai hankali cewar dama ba gaskiya kuke yi wa aiki ba. Da farko dai ba ca aka yi an ɗauki Jafar Jafar an kai shi kurkuku haka kurin an ɗaure shi ba. Magana aka yi ya kira DG Protocol ɓarawo, shine ya shigar da ƙara a gaban kotu. Shin doka bata ba shi dama ya kai ƙara a bi masa haƙƙinsa ba na riga malam masallaci da shi wannan mawallafin jarida ta Daily Nigerian ya kira shi a matsayin ɓarawo? Koko ku idan naku ya laifi, tun da naku ne, duk laifin da ya kuna tare da kayanku. Kuma da kake maganar ɗan jarida, ba maganar jarida ba ce ba, magana ce ta kulab ne ku na marasa son gaskiya. Ko da kun yi ilimin boko, kuna da ƙarancin ilimin addini, kuna da ƙarancin ilimin rayuwa, musamman kai da ka zauna kana ta ɓata ayoyin Allah. Ba yau ka fara ba. Ba zan ce ba kai ka Islamiyya ba, amma ina so na gaya maka cewar tun da kake jan ayar Allah, baka taɓa jan ayar Allah daidai ba, kai Yakubu Musa Fage. Na farko dai, ko dai ka zama mai neman ilimi, shine jahilin basir, wanda yake la yadiri wa yadiri annahu la yadiri wa yuridu an yadiri, wanda yake bai sani ba kuma ya san bai sani ba amma yana neman ya sani, aka ce wannan ɗalibi ne, ku sanar da shi. Ko kuma ka zama jahili murakkabi, allazi la yadiri wa la yadiri annahu la yadiri, to wannan aka ce ku nisance shi, abun tsoro ne. Kuma alamu suna nuna cewar duk mutumin da ya kai idansa ya kwarin da zai ce zai ja aya zai fasara, kamar akwai alamu ko zargin kanshin cewar yana so ya da'awa ya ce shi ya san abin da yake, abin da ya shafi addinin Musulunci. To Yakubu Musa Fage, baka san komai ba, baka iya jan ayoyin komai ba. Kuma kulab da kuka hada na kin Allah, na rashin gaskiya, na rashin hangen nesa a jihar Kano, ina so na gaya muku, tun da kuka fara yi gwamnatin jihar Kano hasada, rigima ta farko da kuka fara yi a kwanan nan shine maganar Namadi. Da kuka taso, shi dai Jafar Jafar din ya yi bincikensa, akwai zargin ƙanshin ƙwaƙwaran munafunci a cikin zarginsa, domin idan aikin jarida zalla yake babu munafunci a ciki. Yanda ya gano kwamishinan Kwankwasiya shine ya tsaya aka ba da belin wannan kasurgumin mai sai da ƙwaya, ya kamata ya kammala aikinsa ya gano wani lauya ne ya tsaya wa shi wannan mai sai da ƙwayar, domin hana sha da fataucin ƙwaya ba dokar Musulunci ba ce. Ballantana ku kara kanku ku ce lauyan ba musulmi ba ne shi yasa ba ku faɗi sunansa ba. Doka ce ta ƙasa, doka ce ta duk duniya, harkar ƙwaya haramun ce, harkar ƙwaya a bakyama ce, kuma gwamnatin jihar Kano tana cikin na gaba gaba a gwamnatocin da take yaƙi da harkar ƙwaya. Idan babu zargi ko ƙanshin munafunci a cikin aikin, ba magana ce ta personal interest ba, ta magana ce ta bita da kullun siyasa kuke gwamnatin mai girma gwamna Injiniya Abba. Shi lauyan da ya tsaya, ba dai a bada beli ba sai da lauya ya tsaya ko? To shi lauyan, me yasa jaridar bata gama aikin ta ba ta faɗi waye sunansa? Ko shi shafaffe ne da mai, ba dan Najeriya bane, saboda haka ba ku da hurumi a kansa? Na ɗaya kenan. Na biyu, a su ƙungiyar lauyoyi irin su Abba Hikima, me yasa ba su fito da lauyan da ya tsaya wannan dan ƙwaya ba, sun ɗau irin matakin da mai girma gwamna ya ɗauka? Idan har kuna so ku nuna mana a'a, ku idan naku ya laifi kuna tare da shi, to ina so na gaya muku, babu harkar da take da buƙatar mai gaskiya ko mara gaskiya a tafiyar irin harkar siyasa. Saboda haka wannan haɗin kai da kuka yi, kuna ƙoƙarin ku kawo cikas game da tafikar da harkar gwamnatin jihar Kano. Ina so na gaya muku ɗaya bayan ɗayan ku, ƙarya kuke, ba za ku iya ba, domin kace Taɓa Jafar Jafar, kai Yakubu Musa Fage, taɓa ku ne duka, ku za a buga da ku. To ba ma tsoron ku. Duk abin da kake tunanin ka shirya, mun shirya. Ba mu da gwamnati ma ba a taɓa mun bari ba, ballantana yanzu muna da gwamnati. Kuma ba wai gwamnatin muke kallo ba, tsabar hujjojinmu muke kallo. Mu rigimar siyasa, kai baka shirya rigimar siyasa ba. Iza balagal fitama lana sabiyyun takhirru lahul jababiru sajidina. Dan ƙaramin yaron da ya isa yaye a cikin mu, mu yan Kwankwasiya, manya-manyan akabiru ne idan suka ci karo da shi a siyasa suke faɗuwa su zube, su durƙusa, su sujjada, su gaisuwa irin ta siyasa. Saboda me? Saboda irin ƙwarewar mu a fagen rikici irin na siyasa. Idan ta kama za a ci mutuncin mu, mu mutane ne zababura da muka iya kare mutuncin mu. Kai da awa cewa da kai aka kafa gwamnatin mai girma Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a 2011, da kai da Jafar Jafar, har aka yi muku tayin mukamai, shi ya karɓa, kai baka karɓa ba. Kai kana cikin shaidu gudunmawar da na bayar da rigimar da na yi a 2011 da gwamnatin Shekarau, tun da gwamnatin kaso 70 ƙarya addini ta fi gadara da shi, da shi ta ci zaɓe, da shi ta so ta ci gaba da cin zaɓe. Ni na yaƙi da wannan gudunmawar da na bayar, da kai da Jafar Jafar ɗin dukanku ba ku ba da makamanciyarta ba. Kuma da kake nuna wa duniya ku masu gudun duniya ne, Yakubu Musa Fage, ƙarya kake yi, kai ba mai gudun duniya ba ne. Da kai da su Jafar Jafar ɗin da su Abba Hikima, duniya ce take gudun ku. Domin lokacin da Kawu Sumaila ya ja ka yana ɗan majalisar tarayya, da kai mai gudun duniyar gaske ne, da baka bi shi Abuja ba. Kuma ma idan ɗan siyasa ya rasa wanda zai nema, sai Jafar Jafar, sai Yakubu Musa Fage, sai Abba Hikima, waɗanda a tarihinsu duk ɗan siyasar da ya haɗa harka da su sai ya ga ba daidai ba, ba zai nasara ba. Mu fara da kanka. Kawu Sumaila tun 2003 yake majalisa, bai tashi samun matsala ba sai da ya ɗauke ka ya sa ka a cikin tsarin shugabancinsa na tarayya, ya sa kai ne kusan mai magana da yawunsa. A shekarar 2015 ya tafka mummunar asara, kuka ziga shi, kuka kai shi, kuka baro shi ta sanadinka. Ka zauna a wani gidan rediyo a jihar Kano nan, gidan rediyon nan sai da ya tashe da ɗaukakar da duk Kano sai da ya shafa gidajen rediyo ta sanadinka, sai da aka ja wannan gidan rediyo aka kulle shi, sai da ya ja masa asara. Saboda haka kai ba ka da ƙashin arzikin da za a rabu da kai a ci zaɓe. Mu a siyasance ire-iren masu ƙashin mundiliki muke kallon ku. Sannan ka ɗauki Jafar Jafar ɗin, ko bidiyon dalan da ya fito da shi, mu bai taimake mu a cin zaɓe ba. Idan ya ce bidiyon dala ne ya sa Kwankwasiya ta ci zaɓe 2011, wani bidiyo ne ya sa muka ci zaɓe? Laifuffukan Ganduje da gwamnatinsa da makarraban gwamnatinsa da haƙoƙin al'umma da suke ci da sunan siyasa, ko kuma a da haƙoƙin ma'aikata da ake ta kuka suna ci, waɗannan kaɗai sun isa su kada gwamnatin Ganduje. Domin Jafar Jafar da wannan tunanin nasa mara kyau aka fito da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a 2018, ya ce masa Abba Mutakabbir Yusuf. Kaga yana mai kallon mutakabbiri. Yau duniya ta yarda cewar abinda Jafar Jafar ya faɗa ƙarya yake, rashin hangen nesa ne, rashin sanin ya kamata ne, tunaninsa ba mai kyau ba ne. Domin ta tabbata a gwamnonin Najeriya kaf ba gwamna mai sauƙin kai da farin jini da jan mutane a jiki da sauƙin mu'amala irin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mutane masu irin wannan rubabban tunanin kake da san za mu zuba ido su za su gaya mana abin da za mu yi a gwamnati? Kuma da ya fito da faifan bidiyon dalar, wannan bidiyon dalar da ya fito da shi ya sa baki a kada Ganduje, shine sanadin da Allah ya dubi ma gaba ɗaya harkar ya yi fushi da ita, ya ce Gandujan ma to sai ya wuce. To kaga shi ma a siyasance Jafar Jafar duk harkar da ya sa baki a ciki za mu iya kiransa a siyasance mutum ne shi mai ƙashin mundiriki, ba a cin zaɓe da irinsa. Sannan Abba Hikima Fagen nan, ba mu ne muka ƙi maka mukami ba, ba gwamnatin jihar Kano ba ce ba ta maka mukami. Kai ma duk mu'amalar da aka haɗa da kai a siyasa ba a nasara. Ko 'yan adaidaita sahu, kai ka ja musu rigimar da ka ja musu, sanadinka ne suka dinga faɗawa alhalin da suka faɗa a gwamnatin Ganduje. Gwamnatin mai girma gwamna Injiniya Abba tana son ka, tana ƙaunar ka, ba yanda ba ta maka mukami. Wani lokacin sai an rubuta sunayen masu mukamai da sunanka a ciki, kawai sai a waye gari a takarda a gaba a ga sunanka ba. Rauhanai ne suke gogewa, menene yake gogewa? Wannan Allah shine ya bawa kansa sani, ba wai kinka akai ba. Saboda haka in an haɗa harka da kai a siyasance ba a yin nasara, domin hakurin da kake mana ka ciyo dan majalisar mu kes a kotu shine Yusuf Ali Mai Gado na Kunci. Da ba dan kai ne lauyansa ba, da zaɓen da aka maimaita a Gari da Tsanyawa, da yanzu watakila shine zaɓaɓɓen dan majalisa. Saboda haka tarihin ku ya nuna ƙashin mundiriki ne da ku a siyasa. Duk wanda ya haɗa tafiyar siyasa da ku, to babu shakka da ƙarshe sai yayi kuka. Ba wani gudunmawa da kuka taɓa bayarwa ko a kusa ko a nesa.
Ko a 2011, ko a 2015, ko a 2019, ko a 2023. Ina a wannan nakewa Sha'aban Ibrahim Sharaɗa munna, Allah Ubangiji ya taimake shi, da yanzu watakila shi ma yana cikin ƙungiyar 'yan hassada da sunan Integrity. Mun ga ma Faruku Lawan da ya ce shine shugaban Integrity a majalisa, sai ga bidiyo yana soka wasu abubuwa a cikin hularsa. Saboda ku bari idan kun samu damar, yanzu ƙarya kake, dama ce baka samu ba. In ka samu damar muka ga kaya abin da ya kamata, sannan sai ka fito ka cika mana baki. Amma yanzu maganar da kake yi na cewar kuwai masu gudun duniya ne, duk mai hankali ya sani da Yakubu Musa Fagge, duniya ce ba ta ƙaunar ku, ba ku ne ba kwa ƙaunar ta ba. Kuma mun shirya, idan kun shirya mun shirya. Wanda duk ya raga mana a cikin ku baya ƙaunar Allah. Ga mu ga kunan kotu, kuma sai an je ta ca nake za ku zo ku ɗauko masa lauyoyi su je su kare shi. Amma kun san ba shi da hujja, haka kawai zai zo ya dubi mutum da 'ya'yansa da matansa da sirikansa da abokansa da masoyansa, ya kira shi ɓarawo saboda kawai ɗan kulab ɗinku ne, a zuba muku ido a ƙyale ku. Ku mara gaskiya, in dai naku ne, in dai mutum naku ne, ko da gaskiya ko babu kuna tare da shi. Kwa gaya wa 'yan siyasa haka? Mu ne fa hawa na kati halfi wa quddamiyal hawa. Mu siyasa, a siyasa ba a yadda masoyi, ko yana da kyau ko ba shi da kyau. A siyasa da ƙuri'ar karuwa, da ƙuri'ar liman, da ƙuri'ar mai kuɗi, da ƙuri'ar talaka, duk a daidai ake ƙirga ta. Saboda haka idan ku kuna da team ɗin da kuke ganin duk wani naku, duk laifin da za ku rungumi kayan ku, ku yadda a taɓa muku shi ba, mu za ku dinga yau jami'an mu ɗauki ɗaiɗai, kuna zaton kun mai da mu sakararru ko shashashe da musan abin da muke ba. Mu zuba mu da ku. Kuma aya Alƙur'ani baka iya janta ba, domin dole ka kasance ko dai jahili basiti ko jahili murakkabi. In ka zama jahili basiti to da sauƙi, shine jahilin da bai sani ba kuma ya san bai sani ba, yana kuma neman ya sani. Idan kuma jahili murakkabi ne kai, to shine allazi la yadri wa la yadri annahu la yadri wa la yuridu an yadri, shine jahili murakkabi. Kana bata ayoyin Allah, kana bata hadisan manzon Allah. Ko dai baka islamiya ba iya zaman Kano, ya kamata kai wa ayoyin Allah adalci, kai ayoyin Allah abubuwa, ka daina jan su, kana musu jan baka iya ba, ballantana magana fasara. Ko da yake malaman ƙarya na zamani su suka ba ku damar, yan TikTok, malaman TikTok su suka ba ku dama, kowa ma yanzu ya raina Alƙur'ani, zai iya karanta yadda ya ga dama, ya ce zai fassara yadda ya ga dama. Na ji wani daga Zaria shi ma ya zo ya shigo mana wannan sharuwa Awwal Zaria yake kowaye, wallahi bai san bambancin fa'ili da mafa'ulin bihi ba, bai san bambancin ismu kana da khabaru kana ba, bai san bambancin mudafun da mudafun ilahi da na'ati da man'uti, bai san bambancin yanda ake gane tsakanin muƙayyadi da mutlaki ba. Ya zo kawai ya aje littafai, ya kira kansa malami. Duk wani gajarabul da kiki shi ma yanzu sai ya ce malami ne. To za ka ta yi da ƙiƙantarka, ba ruwanmu da kai. Daga ran da ka shiga Kwankwasiya za mu zo mu tona wa duniya asirin ka cewa kai tataccen jahili ne. Saboda ka koma kai Sharu na Zaria, Awwal wane ne na Muhammad Awwal Zaria, ka koma ka yo karatu tukuna kafin ka sa baki akan abin da ya shafi gwamnatin jihar Kano. Duk wanda ya raga mana a cikin ku, Allah Ubangiji ya kwashe ma albarka.